Fil hasanati was sayyi'at. To kyawawan ayyuka da kuma munanan ayyuka, sakayyasu da abun da suke badawa duniya da lahira. A taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin talukai, wanda shi ke karɓar tuba daga bayinsa, yakan yi afuwa daga munanan ayyuka, kuma Allah na sane da abubuwan duk da mukan aikata. Junanmu ba mu san abin da muke aikatawa ba, amma Allah ya san abin da muke aikatawa. Ya alamu hatta kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur. Na tabbatar babu wani abin bautatawan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi Allah. Ya alamu ma kana wa ma yakun. Ya san duk abin da ya kasance da abin da yake kasancewa. Wa ma tusirruna wa ma tu'linun. Abubuwan duk da kuke ɓoyewa mukan ɓoye, wa ma tu'linu. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, jakadan Allah ne, as-sadiqul ma'mun. Allah ka da tsira da amince a gare shi da alayansa da sahabbansa, fiyayyun karnoni ko fiyayyun al'umma, sawa wa sallama tasliman kathira. Bayan haka, a gurguje, jama'a, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi abun da ya samu kuma mu bar abun da ya hana mana. Wa akthiru min alhasanati, mu yawaita ayyuka, kyawawan ayyuka. Akwai aiki a gaba, akwai bukatu a lahira. Fa innaha tariqun najat. Wannan kyawawan ayyuka su ne kaɗai fa hanyar tsira. In ka cire tauhidi, kyawawan ayyuka su ne kaɗai hanyar tsira. Wa tubu minas sayyi'ati, mu tuba daga munanan ayyuka tun kafin mutuwa ta zo. Fa innaha tariqul halakati, hanya ce ta in an mutu kuma shikenan. Allah na cewa man ja'a bil hasanati bi sayyi'a fa kubbat wujuhuhum. Duk waɗanda suka zo da munanan ayyuka, manya-manyan ayyuka, ayyuka masu muni da yawa, za a kifa fiskokinsu a wuta. Yau wuta ko ba a kifa ka a kai ka gaban wuta haka mutum ya ƙeƙashe a gabanta. Bala'i ne, to ballantana za a kifa su cikin ramin wutan fiskace a farko. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malu. Ba a fasaka muku wani abu sai abun da kuke aikatawa. Kada ka yi zaton ba ka yi aikin kirki ba ka ɗauka za a baka ladan kirki. Ayan nan ta ɓaro abubuwa da yawa ga masu hankali. Ayan kanta in ka kalle ta, hafsun akwai nau'in jan hankali, mutum da kansa ya gane mai hankali. Ala fi'il hasanati. Wa anna Allah qad wa'ada fa'ilaha. Kuma haka ne, Allah ya yi alkawali mai aikata kyawawan ayyuka da alƙawula guda biyu, su ne wa'adai ne. Na farko, an yi juziyahu khairan, ya saka masa fiye da abin da ya yi. Kaman shuka ne, ka shuka ƙwaya ɗaya ka samu wajen 700, wani ƙasa wani sama. Wa zalika bi mudha'afatiha ila ashri hasanati. Wannan alkhairin guda ɗaya nan kashi 10. Ta ce maka ko da aikin fi sabilillah ne, ka ba da tirela ɗaya na siminti, a baka tirela 10 can lahira wurin ginin gidanka. A kai maka tirela 10 can inda ake ma gine-gine da kayan kan nan duniya za a gina maka can. Ballantana a ce fi sabilillahi ana nan kashi 700. Tirela ɗaya kana da tirela 700. Ai kuwa gidanka can zai wadatu. Ashara hasanati.
Ila ata'afin kathira, zuwa nunki kuma yadda Allah ya ga dama. Don ikhlasi mala'iku ba su san shi ba. Mutane ba su san inda ikhlasi yake ba. Hatta shaidan bai san wurin ikhlasi ba. Dukkan aikin fafutukansa, yaƙinsa waje ne. Har Allah ya sa kai ikhlasi, to kuwa kayanka ya samu tsaro. Za ka gani wurin inda za a ce mutum ya zo gobe kiyama da aiki him. Allah ce ku watsar da shi wannan. Mala'iku su ce Allah shi yayi. Rubuta masa kai ce ku rabu da shi, ni na san zuciyarsa, ƙarya yake. Su watsar. Wani zo yi da aikinsa ana kallon shi sama sama kaman ba komai ba. Yace wannan ko ninka shi, ko sake ninka shi, ko ninka. Iya yadda Allah yake so a ninka. Allah am bai fai wancan ban iya wanda ifa kenan shine muka tabbatar muka rubuto, ya ce na san zuciyarsa. Ba ku san zuciyarsa ba, ni na san zuciyarsa ba. Saboda ka ikhlasi abu ne a zuci, ba dama ka yi riyan shi. Ko da ka yi aiki ka gama ce wannan aiki ba ai don Allah ba, riya ne ga kaza, ya ce a'a, ai kai ma baka san inda ikhlasin yake ba. Shi Allah ya san ikhlasi. Yi abunka, kada ka damu da mai yabonka ko mai zaginka. Mai zagi bai ya bata shi. Mai yabo sai dai in kai ka daka ta shi kaza mai. Amma ba da ka bai ya bata ma aiki. Ko ice bari dora ka dinan baka ɗoruwa. Kai al'amarin Allah da daɗi. Har mutum ta kai ya san Allah sosai zai yi abunsa saboda Allah, harkan da daɗi akwai tsaron aikinsa. Don haka nan Allah ya san wancan zai nunka nunkin ba ninki, kama qala ta'ala man ja'a bil hasanati falahu asharun amsalha. Wal wa'du Thani, alqawli da Allah yi na farko na biyu, wancan alƙawli na farko da tafiya sai da ɗan waiwai. Al'ula an yujziyahu khairan ku, saboda da dama wucewa in ka kauce ka tsaya ga kaman an wuce da karatu. Allah ya yi wa mutum alƙawalin alheri. Saboda haka nan wannan alheri kuwa sai dai a ce sai dai ka gan shi tukuna. Duk labarin da za a baka Allah zai baka alheri, sai dai ran da aka danka ma za ka san komai aka baka. To na biyu, anna Allah yu'minhu min al-faza'il akbar yawm al-qiyamah. Ha duk wanda yi wancan aiki domin Allah ya aikata kyawawan ayyuka, Allah na kare shi daga babban firgici na ranar alkiyama. Lokacin da sama za ga tana ruguzowa, waccan saman ta ɓarko da halittun da ke ciki, ana maganan Allah ma zai zo filin alkiyama. Ranar mutum zai samu aminci. Kuma ko nan duniya ka lura, mai aikata aikin alkhairi bai fai samun tsautsayi ba, hatsari bai fai bai rufawa da shi ba. Ko da hatsari ya kife shi ana ga to wane dai yau shi kenan, sai kaga ya dawo lafiya lafiya ko ƙwarza ne. Abun na da yawa na da faɗi sai da tsoke shi. A ce kawai aikin alheri na da kyau. Hatta lafiya Allah na ba mutum lafiya ta dalilin ayyukan alkhairi. Wani bawa ya taɓa rubutawa yana ba da labarin ayyukan alkhairi. Wani ne ya ji can ƙasar waje za a yi masa aiki. Likitocinsu suna da ɗan gaskiya. Suka duba, suka duba, suka ce malam aikin nan an yi sai dai gyaran Allah. In kana da wasu matsaloli a gida ka je ka warware tukuna. Komai za ta iya kasancewa ba yadda za kuma sai dai wannan aikin. Ya tafi gida ya sallama da wannan, ya sallama da wannan, ya kyautata wancan, ya kyautata wannan. Shi dai yana ga cikin abin da ya aikata, tsohuwa ya samu tana tsintan ƙashi a kasuwa a mahauta. Tana inda aka datsa nama tartsatsi sai ta ɗauka, ta ɗauka da ta ita da ƴarta suna sawa a leda. Shikenan ta ce, mama me zaki da wannan abu a ƙasa? Ta ce ai abun da muke ce kenan a sati shi muke haɗawa. Mu ma mu samu ɗan ba mu da komai a gidanmu. Sai ce Allah sarki, kai mahauci yanka mata na kasa. Bayan an yanka masa, ta yi du'a'i, ta yi du'a'i ce duk wata ke kullum sati kamar yadda ke zo ki dinga zuwa kina karɓa.
Ya ɗauki kamar na shekara kaza ya bayar. Tunda yana da abu. Yana komawa gida ya tarkata ya tafi asibiti. Yana zuwa da aka auna sai aka ce rabin ciwon yayi ƙasa, wani magani kake sha? Ya ce to shi dai bai san ya sha wani magani ba, shi dai ya ga wata jatuma ta durƙusa ta yi masa du'a. Kuma wani abu ne tsakaninsa da Allah. Ya ce to ai ciwon kan bai da buƙatar magani, sai dai ka koma ka sake dawowa nan da wata kaza. To a taƙaice dai kamar yadda malamin ya faɗi, Muhammadu Hassan ne hafizahullahu yake cewa dalilin warkewarsa kenan. Aikata ayyukan alkhairi domin Allah, suna aikata ma suna sama abubuwa daban-daban, amma damuwan musulmi babban firgici ranar tashin alkiyama. Saboda nan duniya dai duk masifa in ta ritsa da kai ka mutu, ita ce babban masifar duniya, mutuwa. To can ba mutuwa, la ya mutu fiha wa la Yahya. Saboda haka nan musulmi irin masu musulmi waɗanda ake magana da su masu tsoron Allah, ana magana firgicin kowa ya tashin kiyama na shine firgici. Shine firgici. Duk masu ƙwaƙwalwa Allah za ka ga ya ba su irin wannan. Su dai muskila duk da ta taso in dai ba tsakaninka da Allah ne ba da sauƙi. Amma ka je lahira kana da abun nan, to mutum duk mai aikata ayyukan alkhairi ga bayin Allah, ga addinin Allah, Allah bai tozarta shi duniya da lahira. Zai sauƙaƙa masa amincin rannan, shine alƙawalin da Allah yi masa. Kama ƙala ta'ala, la yahzunuhumul faza'ul akbar. Sadaka nan wannan albun da Allah yi alƙawali ga aikata ayyuka masu kyau. Don yanzu da dama za ka iske hatta 'ya'ya. Idan dattijo ya tashi yana kyautata wannan, yana kyautata wannan, yana aikata kaza, sai ka ga ‘ya'ya na cewa dattijo na kashe kuɗi a banza. Yana ciyar da ƙattin banza. Ba ma kila ƙattin akwai na banzan, amma akwai na Allah. Gine-ginen masallatai da ke sai yana aikin banza. Yaushe za a ebi kuɗi a ba wani a banza? A banza. Ka je ka kama gine-gine a banza, to mu ma muna da buƙata a babu mana. To gaskiya mai aikin alherin ka ga ya dage na aikin ba a banza yake ba. Eh, shi ya sani, kai dai baka sani ba, ba kai ka ba shi shawara ba, shi ya ba kansa shawara. Ya kalli alƙawalin Allah. Wancan da cewar wanda ya aikata alkhairi za a nunka masa. Shi kuma ya san Allah gaskiya ne. Na biyu, alƙawalin da Allah ya masa, Allah zai ba shi aminci ranan tashin hankali. To ko wannan aminci zai haɗa duniya da lahira. To na duniya ba a lissafta shi tashin hankali. Ginin nan in ya ruso mana ya kace mu mutu. Ya ruguzo ya faɗo mana nan gaba ɗaya. Ai ta du'a'i, mai kuka ya yi kuka, mai murda ya yi murda. Ba abin da iyakacin ma mutuwa. To amma a lahira ake da tashin hankali, ba duniya ba. To wannan abu Allah zai bashi mai aikata aikin alkhairi zai samu wannan. Sai ka san yadda za ka yi ka tura kanka a ciki. Ba maganan kama yi maganan mutane duk ba ta taso ba, shi Allah ya gari. Sai abun da ya nuna mutane. Wa fi hadha, a wannan ma'anan wannan aya, akbaru hafizin, akwai babban zaburarwa ala fi'il hasanati wal ikthari minha. Ya aikata, ya yawaita. Hatta kai in an ce za a ba da misalai ba za mu je ko ina ba, lokacin zai kare. Ku duba jikan annabin nan, in ana maganan kyawawan ayyuka an za a buga misali da wanda suka gabata duk haka suke, amma na baya ya taso yi wani abu. Ana cewa a Madina sai kaga ana zaton akwai gidajen da suka ɗauka marayu, gidajen talakan da suka ɗauka, Allah ne ke turo musu abinci daga can, imma aljanna wa imma ina. Kwana kaza ta da buhun alkama, buhun kaza a ƙofar gidansu. Kwana kaza sai sake samun wannan abin, kawai ya zama jiki. Ma kullum wannan ranar ta zaga za a zo a gani, an rasa wa yake kawo su, sai ka ɗauka ikon Allah ne kawai. Sai da wannan jikan annabin ya mutu, Zainul Abidin, da ya mutu abu ya tsaya. Ha to ya aka yi laifi ya kai wa Allah, me ya faru a Madina? Da aka zo masu wanke shi suka ce su dai sun ga a bayansa kanta ta ɗaukan kaya.
Da rana kullum yana cikin kaya masu da jikan annabi ne fa. Ga fadawa, ga menene, duk inda zai je jikan annabi ai kama ka bi shi. Ko ba kullum ba, rana rana. Gashi da ilimi, gashi da kaza, dole yi ɗalibai tunda lamarin ya kai lamarin. A gan shi da wannan, ashe shi ke ɗauka da kansa. Sai ya goya buhun shinkafa ya je anguwan Mu'azu ya yar. Ya goya shinkafa ya shiga can gidan wata jatuma ta kinkinon ijefar. Ya ɗauki wannan ya je ya kai da kansa in dare ya yi aikin kenan. Ban da ƙiyamun laili. To saboda haka nan mutum ya dinga aikin alheri. Idan ka yi aikin alheri, ka bari a sani. Ya iyawanka, ku duba shi ya iya ɓoyewan a ce ma ka ɗauki buhun masara a gidanka ka kai ƙofar gidan ainihin maƙocinka bai sani ba, ba wanda ya gani, kai yayi kama da wahala. Zai wahala kai 10 ba ganka ba, zai wahala. Ba zai sanar musu ba ga masara nan zai kawo. Ba zai, a'a, sai dai a ga masara kawai a ƙofar gida. Sai dai a ga shinkafa, sai dai a ga kaza. Ba sai an tara mutane a je to Alhaji tolo da ita mudu uku uku duk ilayi. Ha, ba an wuce haka. Kuma sannan bai ce ce ga wasu su zauna su yi hidima, cewa zai da kansa, shi ke neman ladan da kansa. A aikin Allah za ka yi girman kai? Ai ba zai yiwu ba. Aikin Allah ne, ko mamanka ta sa ka aiki ya kamata ka yi da kanka ai. Babanka ce zo ka je ka yi kaza, ba ka sa yara su ce a'a. Ne aka aika an sayo albasa, ni zan sayo da kaina. Ba ka ce je kawo musu buhun kaza, kawo musu buhun kaza, ai ba akwai nau'in jara'a. Mamanka ta tura ka ko babanka ce je ka sayo min fatanya, dole ka je da kanka ka zaɓo fatanya wacce tafi kyau. Dattijo yana sai ga fatanya a gidan shi. Haka za ka je ka yi. To yaya Allah? Wannan kuɗi za ka yi kace ka fi ƙarfin kai Allah aikin Allah da kanka. Wannan mulki za ka yi ka wuce kai aikin Allah da kanka. Me ya kai? Ban za a wofi. To saboda kan haka wa'yancan kallon su shine zai taimaka, zai haska mana gaba. To dai wa'yannan su ne. Wa fil ayatil karima, kuma fa har yanzu a cikin wannan aya ma akwai nau'in at-tahdhiru min as-sayyi'ati, gargaɗin munanan ayyuka. Wa anna man ja'a bis-sayyi'a, mutumin duk da izo da mugun aiki, farko dai gobe kiyama sakamakon sa kai tsaye kubba wajhuhu finnar, za a kifa fiskarsa a wuta. Yau ko da wutan mahauta, a haɗa roshi a ƙasa, a sa wayan nan a kai, a samu mai rai a kifa a kai. Kai, za a sha wahala, akwai alaman wahala. Ba ta mutuwa ba, yana ji yana kallo, in duniya ne zai kyafe, zai kyafe. Amma lahira ba zai kyafe ba, ba mutuwa. In ya shekara akan wutan nan ba ta mutuwa, haka zo aka ce Alhaji, za ka ce na'am. Allah ya gafarta malam, kai ne? Na ce ni ne. Ya aka yi? To ai ga dalili, ga dalili, ina faɗa wa mutane ba na aiki da shi. Ya zama fitila. Ya haska wa duniya ku yi aiki mai kyau, za ku samu lada. Ainihin kuna da alƙawali guda biyu. Alƙawali na farko, Allah zai nunnunka maku. Alƙawali biyu, Allah zai amintar da ku gobe kiyama daga fazawul akbar. Amma malam bai aiki da shi ba. To ko shi zai samu kansa cikin fazawul akbar. Malam, ba kai ne kai huɗu ba akan jama'a ba, kana ce musu aikin alheri, ya kai kai ba ka yi? Malam, ba kai ne kake cewa mutane ba za su aminta daga fazawul akbar in suna aikin alheri, kai ya akai ba kai ba? Kafin mutanen gari kai ne farkon wanda za a fara kyafewa a cikin wuta, ta fiskar ka za a kifar da kai akan wuta. Allah ka tsallakar da ku. Ba mu iko yin aiki da abin da muke faɗi da abin da muke ji.
Tunda in ka ji an yanke uzuri a gare ka, ka tambayi duk malamin da kake da shi akan haka. Man ja'a bis sayyi'ati kubba wajhuhu, za a kifa fiskarsa fi annar. Wa hadha wa'idun shadidu. Wannan gargaɗi ne mai tsanani. Wa bayanu anna sayyi'ati tariqun ila an-nar. Bayani ne zunubi, saɓon Allah hanya ce ta zuwa wuta. Ko dai kai imani ko ka bari. Wa zalika mimma yujibul hadara. Wannan aya na daga cikin abun da zai haifarwa da mutum tsoro mina sayyi'ati daga zunubi. Wal ibtiadu anha. Wa man waqa'a fi shay'in minha, wanda ya fada cikin wani abu na wa'annan zunubi, fa innahu yajibu alaihi al-mubadaratu bit tawbati. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Yayin mutum ya duba, to ni yanzu ya zan yi, na san na yi kaza, na san na yi kaza, yanzu ya za a yi? Kenan na gama shiga, baka shiga ba tun da baka mutu ba, tuba. Ka san tuba ba sai an yi wahala a kanta ba. Annadamu ala ma fata, niyyatu alla ya'uda tarkul ma'asiyati fi sa'atiha. In mushkila tsakaninka da wani ne ka same shi a yau ku warware, ka biya shi kayan shi, na biya ne, na tuba ka tuba, na ba da haƙuri ka je ka ba da haƙuri, to za ka tashi tamkar ba ka da zunubi. In kuma ka ce ba haka ba, yadda ake faɗin nan haka abun nan zai zo ya same ka. Wannan su ala salasati aqsami. In ka duba mutane, in ka kasa su wajen uku ne. Akwai ashabul hasanati faqat wa laysa lahum sayyi'at. Akwai masu kayan ayyuka, kyawawan ayyuka zalla, ba su da zunubi. Wayannan yan aljanna ne, ko tambaya babu. Sai dai kila in ka dubo, ka dubo, to kafin ka gama dubuwa ni dai ba na cikinsu. Na tabbata na yi gauraye-gauraye, ba a ma magana. So daga nan wannan tawaga sai ya ce ta kuce lafiya. Allah ya ƙara muku iko, kada ku zame daga mukamin da kuke kai. Mu dai sai dai mu nemo namu. Akwai ashabu sayyi'a faqat wa laysa lahum hasanat. Akwai masu sabo zalla, ba su da alheri ko guda. A kullun sharri ne ke a wuyansu, a zuciyarsu. Wayannan yan wuta ne. Kai, Allah ya gani ba ma ciki. Yan wuta ne wayannan zalla, babu wata wata, kawai an san shiga wuta shikenan. Akwai ashabu sayyi'ati wa hasanat. Akwai masu gaurayawa, masu cakudawa, nan mai kyau nan mara kyau. To ina ganin dai muna cikin nan. In taɓa alli taɓa danƙon nan, muna cikin nan. Ya za a yi su? Ba shi su wa'annan su kuwa suka kasu kashe biyu. Wato na uku kenan, sun kasu biyu masu gaurayawa. Famar rajjahat hasanatuhu, wanda kyawawan ayyukansa suka rinjaye, fa hadha min ahli aljanna. To kaga nan za a iya shiga, za a iya fafutukawa. Mutum ya ƙoƙari kullum yana hasanatu, yana hasanatu, in ya zame ya sayi'atu, maza ya tuba ya dawo, yana hasanatu, yana sutalewa, yana fadawa, ana har dai a samu ranan au. A auna za a tattaro komai daga ran da ka balaga, za a taro ma komai gashi, za a taro ma wancan ma komai gashi, a sa a mizani. In hasanata suka rinjaye, kai dan aljanna ne. Amma da aiki fa. Kuma abu ne wannan hanya ita ce kaɗai za a yi fafutuka a yi. Wa'incan kaduwan ce kai Allah gani ba na cikin wa'incan. Wa man rajjaha sayyi'atuhu illa ma sha Allah. Wanda zunubai suka yi yawa, fa hadha min ahli nar. Ba fa aikin ka na yau kaɗai za a duba ba, har da na jiya, da na shekaran jiya, da na bara, da na bara wancan, tarawa ake, tarawa ake. Za a zo wurin awu. Wani ikon Allah, idan ma ka gafala ba ka dubawa, shi Allah na nan na duba maka.
To akwai wanda za su yi banza da wannan maganan, to me Allah zai shirye mu, Allah zai ka je ka yi banza da maganan, to Allah bai yi banza da kai ba. Allah na nan na ƙididdiga maka komai. Ahsahu Allah wa nasu. Ya sa masu ƙirgawa suna ƙirgawa, in ka shagala shi bai shagala ba. Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Su ne kaɗai masu rinjaya na farko kenan. Ayyukan mutum na alheri suka yi nauyi, to wa'annan su ne masu tsira. Kaga ba wanda isan matsayinsa sai an je wajen awon nan. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. A wannan su ne suka yi asara, wa'annan kuma sai dai ceto in suna cikin masu ceto, wa'anda za a yi wa ceton fi jahannama khalidu. Ita wannan jahannaman nan in an dube ta, talfahu wujuhahum nar, wuta ke cin fiskar su. Malam ya kaga wuta na cin fiska. Ko da misalin yara ne suke da irin wannan gwala, ka samu irin jan gulob ɗin nan ka sa a fiskan ka, wani koma gefe yana maka kallo. Yanzu da wuta ne fa, wuta ce ta shiga hanci na, wuta ce ke ƙona ne. Ka je ka gajar wuta ka ɗan ɗangwala ka ji. Ka ce kai jama'a akwai aiki a gaba. Ko da baka damu ba kai ba ruwanka da wannan ba, shi Allah da ruwan shi da kai. Ya halicce ka, ya san da kai, yana bibiyan ka, in ma kai baka bibiyan sa shi yana bibiyan ka. Kaga in baka bibiyan sa nan laifi zai daɗa girma, ashe baka ɗauke shi bakin komai ba, har baka damuwa kawai dai ka cewa Allah dai gafarta mana, ya za a yi mu ai masu laifi ne, Allah ya gafarta, shi kenan ka tuba kenan. Wannan bai kama da istihza'i ba, bai kama da izgilanci ba. Talfahu wujuhahum nar, wuta ke cin fiskar su, wa hum fiha khalihun, ainihin suna yatsuna kalaha. Yaga ko tsira ma allura ake ai za ga fiskar ka ta canza. Wannan allura bayan an kashe wurin fa ba zafi, amma za a ce maka ce kaɗan yi haƙuri, tana da ɗan zafi kaɗan. Ana soka ma ita ɗina za ga fiska ta canza. Me tsammanin ka wuta na ci? Wanda ya fi kowa sauƙi a wurin azaba ana cewa Abu Talib baffan annabi. Wutarsa kaman a silifas take, a cikin kaman takalminsa take. Shi a waje gefe-gefe yake, ba a can ciki ba, ya samu ceton annabi. Gefe-gefe yake, wutan kaman takalmi, hancin takalmi da ke tsakanin irin babban yatsa da ƙaramin yatsa ɗin nan, amma kwanyarsa na tafasa. Hancinsa kwanya ce ke zuba. Wannan kwanya ta cikin kai ɗin nan ta narke, ta kunnensa tana zuba, ta bakinsa tana zuba, ta idonsa tana zuba. Kuma ita ce ƙaramar azaba. Kai, to babbar ya take? Gaskiya ne. Annabi ce da kun san abin da na sani gaskiya da cin abinci ma ya ba ku wahala. Ta kai mutum ya hau kan hanya ya dinga rusa kuka, bai san inda zai je ba har ya halaka. To amma rahmar Allah, mutum dai ga dama, ga ta akwai dama ya tsaya ya yi abun da ya wajaba gare shi. Wal hasanatu, shikenan mun ji dai abun da aka tanada wa masu kyawawan ayyuka da munana, kuma ga irin yadda mutane suke kashi uku, na ukun ya kasu kashi biyu. Mu dawo kan kullum ana magana hasanatu, kila wasu sun yi nauyin baki. Mai nauyin baki, to nan hasanatu, hasanatu, me hasanatu? Ya kamata mu san hasanatu nan ko ɗan kaɗan, ko da aƙalla ishara wurin hasanatu. Su wa'innan hasanatu kashe-kashe ne, kamar yadda sayyi'atun ma kashe-kashe ne. Kyakkyawan aiki da ifi dukkan aiki kyau tauhidi a amalul qulub. Ba a karɓan ayyuka na gaɓaɓuwa idan ayyukan zuciya ba su karɓu ba. Babban aikin zuciya ka ku tauhidi da kashe-kashensa. Dan sai dai ka matsi malaman ka sun ma bayani, tunda bayanin da tsawo. Tushen ne kawai ake faɗi yau.
Wa kad qala ba'd al-mufassirin, wani daga malaman tafsiri na cewa hiyal ma'aniyatu bi hadhihi al-aya. Ani hiyal ma'aniyya, wannan hasanatu so ake nufi da wannan aya da aka ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Tauhidi ake nufi. Kadaita Allah, tushen da za a fara karɓan ayyukanka tauhidi. Kaman a ce makaranta ne, ba ka da rijista, ba ka da waye, ka je kai jarrabawa. Ko duk fefofi ka rubuta su, aka gari ba sunanka. Ya aka kai ina sunan kai bullo ce an na wuce ne akan hanya na ga ana jarrabawa, shine na zauna nema na yi jarrabawa, kwana na 14 kenan ina jarrabawan ne ba. Akan hanya ka shigo kai jarrabawa, ce yi. Kuna ga za a bashi ladan ganin ido? Ai ko kallon shi ba a yi. Magana ma ba daɗin ji, ga malamin makaranta zai ce ma wannan ai misali ma bai yi ba. To haka lahira idan ka je baka da tauhidi gaba ɗaya, aikinka bai cancanci a kalle shi ba, ko kallon shi ba a yi. La yuqamu laka wazanan yawmal qiyamati. Ka tabbatar da kaɗaita Allah bi ma'anahu, nan ne Allah za a fara rubuta ma, in kayi a rubuta, idan ba kai ba a bakka. Qala Qatada rahimahullah, man ja'a bil ikhlasi, shine alhasana din wanda izo da tauhidi, kaga shine ta Allah. Wa qala Zainul Abidin, daga cikin masu bautan Allah, shi kuma yana cewa man ja'a bila ilaha illallah, duk ɗaya ne. Ja'a bil hasana, ja'a bil ikhlasi, ja'a bila ilaha illallah, tunda ita ce tushe. Ya zo cikin Bukhari da Muslim min hadisi Itibana radiyallahu anhu, fa inna Allah harrama ala nari, Allah ya haramta wa wuta man qala la ilaha illallah yabtagi bi dhalika wajh Allah, wanda ina neman yaddan Allah da wannan kalman, ba faɗin ta ɗaya ba, aiki da ita. Babu wani abin bautawan gaskiya sai Allah, kuma babu wani mai ibada in ba mai bautan Allah ba. Ya kasance tare da illa ilaha illallah, ya mutu da su, kuma da aiki da duk sharaɗin da ta gindaya, da duk abun da la ilaha illallah take buƙata. Tana da rukunai, tana da sharuɗa, tana da bukatu, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Malamai sun yi bayani mai warkarwa, don yanzu in ita muka ɗauko sai dai mu ɗauko ita kaɗai. Muka ɗauko ita kaɗai shine za a iya ƙuncuna wani abu, amma yanzu ba abun da zai iya ƙuncunuwa. Da haka dai sai dai a dunkule a ce maka tauhidi, ko kuma a buɗe kalman da kowa zai gane a ce a amalul qulubi, aikace aikacen zuciya suna kuma da yawa. Labari ya zo daga Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu, ya qal inda annabi ke ce mallaki Allah la yushriku bihi shay'a, wanda duk isa duk da Allah baya shirka da bai hada shi da kowa ba, ainihin dakhala aljanna. Nan kila hadisin bitaqa katin la ilaha illa zai daɗa taimaka fassaran wannan magana din. Gobe kiyama an ce Allah zai wa wani bawa daga cikin bayin Allah hisabi mai tauhidi. A je gaban Allah da fayil ɗinsa 99, inda zai kalla duka sabo ne, nan akwai kaza, nan akwai kaza. Aka ce to yaya kai bawan Allah, gashi duk kayanka yadda ya zamo. Allah ya ce to haka ne, ko an zalunce ka da aka tashi rubuta maka report ɗin nan kana da wata magana? Ya ce Allah an ban da wata magana, yadda gani ɗin nan haka take. To malam kana da wani abu da zai karɓe ka? Ya ce shi dai babu. Sai Allah ya ce masa kana da. Ce to Allah, a ɗauko masa katin la ilaha illallah, amma ya cika ta, don kada ku rudu da katin shi kadai ka ɗauka kawai kace la ilaha illallah kana da katin dubu miliyan suna da suna la ilaha illallah ba su da katin. Ka ce masa ka je a auna ma ayyukanka. Mutumin nan ya tsaya gaban Allah ce Allah ya za a ya zan yi da wa'innan fayiloli da wannan kati? Ce ba komai, je ka, ba za a cutar da kai ba, za ka fita.
Saboda la ilaha illallah da za a ɗora duniyan nan da wanda ke cikinta, sama duka bakwai da wanda ke cikin su, ka cire Allah. A ɗora ta a ɓangare, a sa la ilaha illallah a ɓangare, wannan katin zai wanci kalar da su. To amma fa samun wannan katin, ka je ka yi wa kanka bincike yadda za ka sama wannan katin. Aiki ne tukuru. Malaman za su yi maka bayani, malaman Allah, malaman addini. In ka je ka zauna karatu wurin su, za su baka bayani, har ma na irin su Fathul Majid, irin su wane ne, su wane su Aqidatul Wasitiyya ta wane ne, za su maka bayanin yadda za ka bi ka sama wa kanka wannan katin. Irin su Madarijus Salikin, irin su duk za su nuna maka inda za ka bi ka samu wannan katin. Amma fa akwai ayyuka. To saboda haka nan in je ya auna, in ya je aka auna masa, a ɗora 99, a sa wannan ɗin nan kawai su wanke kalar da su, a rubuta masa ɗan aljanna. Ya ba shi sakamako ya wuce. To saboda haka nan wannan ita ce hasana, kalmar shahada. Amma la budda sai an ƙarfafa ta da gyare da ƙare-ƙare da nafilfilu da ayyukan alkhairi. Shine wannan wanda annabi ke magana. Wa hadhihi alhasana, wannan ake ce mata alheri. Kai, wannan alheri bai fassarwa. Kada yukaffiru Allahu biha jami'a sayyi'ati. Wannan kalma ta shahada in an yi ta yadda ya cancanta, in aka yi aiki da ita, za ta kankare wa mutum kaf zunubansa. Kamar yadda Tirmidhi ya ruwaito, labari ya zo daga Anas, Anas yaron gidan annabi, inda yake cewa na ji annabi na cewa qala Allah ta'ala ya ibn Adam, hadisi ne kudusi, ya dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo min da laifuka faɗin duniyan nan, qurab, cike da duniyan nan. Ina ga duniya ta yi girma a gane. Yayin za a ce maka filin inda kuke sa motocin nan naku da kekunan nan naku, kuna ga zai ci yashi tifa nawa? Zai ci 1000? Gafa filin ce ya wuce. Ce maka nan ɗin nan a cika shi da yashi, a ce naka ne. Ce amma dai ba in kwashe ba ko? Ya cika shi ɗin nan. To ba shi ba, duniyan nan a loda ta da wannan kaya. To mutum je gaban Allah da ita, sai gashi bai yi shirka da Allah ba. Yace sun malakaita ni la tushriku bi shay, ka sadu da dai baka hada ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha. Ai da na zo ma da kusan cike da ita da gafara. To kaga ƙarfin la ilaha illallah, ƙarfin hasana.
A nan
Na'am.
mutum Allah kan yafe mai zunubai, ya taɓa mallakan wannan kati ne, Ya taɓa mallakan kati ne sakamakon rashin shirka.
Sai da wannan kati. Eh, rashin shirka ai shine, ai mai shirka ba shi wannan kati. Ai kafin maka jaga duk wannan muna nan, ai ba mu je sayyi'a ba kaji. Muna nan akan sayyi'a. Wannan shine haka. Qala al-allamatu Ibn al-Qayyim. Allama Ibn al-Qayyim na cewa fi ma'ana hadha al-hadith, a fassara wannan hadisi, wa yu'fa li ahli al-tauhidi. Allah na afuwa ga masu tauhidi. Al-mahdi alladhi lam yashubuhu, wanda ba su gauraya shi ba bishirki, ma la yu'fa, abunda ba a afwa, liman laysa kadhalika. Falau laqiya al-muwahhid, inda mai ta Allah zai sadu da Allah aidin alladhi lam yushrik billahi shay'an, bai hada Allah da komai ba da dai, ya sadu da ubangijinsa bi qurabil ardi, da kusan cike da ainihin ƙasa da zunubai. Allah ce atahu bi qurabiha, zai zo masa da kusan cike da ƙasa ainihin magfiratan da gafara. La yahsulu hadha liman naqasa tauhidahu, wannan bai samuwa ga wanda ya naqasa tauhidinsa. Al-khalisi alladhi la yashubuhu shirkun, wanda babu shirka a cikinsa. La yabqa ma'ahu dhanbun, wato dai kaɗaita Allah nan, Allah na yafewa mutum zunubansa Ta wannan kalma ta la ilaha illallah da ba a samun sa a wani wuri. Li'annahu yatadammanu min mahabbatillahi, tunda ya haɗa son Allah wa ijlaluhu da girmama aya da Allah wa ta'zibuhu wa khawfuhu da tsoron Allah wa raja'uhu. Ma yujibu gasalu dhunub, abunda zai haifar masa da wanke masa zunubai, walau kanat qurabil ardi, ko da zunubansa ya cika duniya. Wan najasatu arida, saboda najasa zuwa ta yi, amma mai kawar da ita na da ƙarfi, shine kalmar la ilaha illallah, shine alhasanat. Wannan shine kashi na farko. Na'am.
Nan Allah yana nuna ƙarfin la ilaha.
Girmanta makara da darajarta da matsayinta ta inda la ilaha illallah ta fi duniya da sama da ƙasa. Inda duk za a tara sammai da duniyan nan, in ka cire Allah a ciki, to la ilaha illallah za ta mirginar da su. Za ta mirginar da su. Alƙismu Thani, kashi na biyu na kyawawan ayyuka da mutum zai tanada bayan ainihin ba da hasanatu tauhidi. Alhasanatul ma'rufa mafaruda, farillai. Allah na son ayyuka farillai tsakanin mutum da Allah da tsakanin mutum kuma da bayin Allah. Kasalawatul khams, kamar salloli biyar, wanda bai sallah guda biyar baya cikin lissafi. Wa zakatu, da ba da zakka, wa sawmu ramadana, wa hajju baitillahi haram. Kun san kowanne ɗaya daga cikin waɗannan zaman kansa yake. In aka ɗauko aka ce za a yi bayaninsa a ran nan, ba za a ƙara wani bayani ba sai dai shi kaɗai. Wasa'irul hasanatil wajiba, da sauran kyawawan ayyuka kuma, ka birril walidaini, kaman ɗa'a ga iyaye. Wasilatul arhami, da sadar da zumunci na dangi. Wa ikramid daifi, da karrama baki ko baƙo. Wal jari, da girmama makoci, karrama makoci. Ila ghairi zalika min fi'li ma amara Allah bihi, na aikata abunda Allah ya umurni da shi, manzon Allah ya umurni da shi. Kashi na uku daga hasanatu, alhasanatul mustahabba, abubuwa da ake so ba na wajibi ba, mustahabai. Min fi'ili nawafilil ibadati, na aikata na filfilun bauta. Na filfilu, ka san akwai na sallah, akwai na sadaka, akwai na kyautatawa, ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Fa su ne wa'annan mutum na aikata su har zai kai martaban da Allah ya so shi. In ko ya kai martaban da Allah yake son sa, duk abun da ya faɗi kuwa zai. Fa innaha tukmilu biha alwajibatu wa tarfa'u biha darajat. A taƙaice dai yanzu za mu ga hasanatun da aka faɗi mana uku ne. Hasanatu tauhid, illa annahu baharu la sahila lahu. Na biyu, hasanatun farillai, ɗauka daga rukunan nan na musulunci zuwa ƙarshen su, wanda kowanne ba zai warware ba sai dai mu ɗauke shi guda guda. Na ƙarshe, kyawawan ayyuka na ƙarawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu da aikata waɗannan ayyuka kyawawa. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى وأنزل عليه آيات بينات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالمعجزات الباهرات، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب الظاهرة والكرامات، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، وكما أن الحسنات أقسام فالسيئات أقسام كذلك. وأعظم الأقسام السيئات سيئة الشرك. وقد قال بعض المفسرين في هذه الآية: ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
إن المراد بها سيئة الشرك، كما قال تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. وقال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. فدل ذلك على أن الشرك أعظم الذنوب، لأن الله تعالى أخبر أنه لا يغفره لمن لم يتب منه، وأن الله حرم الجنة على المشرك وجعل النار مأواه ومصيره خالدا فيها. وذلك مما يوجب على المسلم شدة الخوف من الوقوع في الشرك. وبعض الناس قد يقع في الشرك لتحصيل بعض الأغراض، كأن يذبح للجن أو يفعل شيئا من أنواع السحر لأجل العلاج وشفاء المرض، أو يسأل الكهان عن بعض الأشياء الغائبة ويصدقهم فيما يقولون. ومن المنتسبين إلى الإسلام من يستغيث بالأموات ويطلب منهم قضاء الحاجات وتفريج الكربات، وهؤلاء قد أتوا بما يخرجهم من الإسلام ويلحقهم بعبدة الأصنام، وأتوا بالسيئة التي لا تنفع معها طاعة ولا تصح معها عبادة إلا أن يتوبوا إلى الله تعالى. القسم الثاني من أقسام السيئة سيئة الكفر، وهو الجهود والخروج من الدين، وهو نوعان: كفر أصلي، وهو الذي لا يدين صاحبه بدين صحيح، وكفر ردة، وهو الذي كان صاحبه على دين الإسلام ثم خرج منه بارتكاب ناقض من نواقض الإسلام، كأن يستهزئ بالدين أو بالرسل، أو يسب الدين أو الرسول، أو يتعلم السحر أو يعلمه، أو يدعي علم الغيب، أو يصدق من يدعي ذلك، أو يدعي النبوة، أو يصدق من يدعيها، أو يرى أن حكم غير الله أحسن من حكم الله، أو غير ذلك من أساليب الردة. القسم الثالث من أقسام السيئة سيئة الفسوق، وهو المعاصي التي دون الشرك والكفر، وذلك بفعل شيء من كبائر الذنوب كالزنا والسرقة وشرب المسكرات وتعاطي المخدرات، قذف المحصنات، وغير ذلك مما رتب عليه حد في الدنيا أو وعيد في الآخرة، أو لعن فاعله، أو توعد بالغضب أو النار. والكبائر كثيرة، ومنها الغيبة والنميمة وشهادة الزور وأكل الربا وأكل مال اليتيم وعقوق الوالدين وقطع الرحم. القسم الرابع من أقسام السيئة سيئة المعاصي التي هو دون الكبائر، وهي ما يسمى بالصغائر ويسمى باللمم، وهي خطيرة لأن الإنسان قد يتساهل فيها، وهي إذا تجمعت على الإنسان تهلكه. وفي الحديث: إياكم ومحقرات الذنوب فإن لها من الله طالبا. وقد قال بعض السلف: إن الإصرار على الصغيرة يصيرها كبيرة. وقالوا: لا كبيرة مع استغفار ولا صغيرة مع إصرار. ويتضمن هذه الأقسام الثلاثة قوله تعالى: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
فالمؤمن تسره الحسنة لأنها محبوبة لله تعالى, والمؤمن يحب ما يحبه ربه, ولأنها تقربه من الله فيكثر من الحسنات ويكره السيئة لأن الله يكرهها. والمؤمن يكره ما يكرهه الله, ولأن السيئة تبعده عن الله, وإذا كره السيئة حمله ذلك على تركها والتوبة منها. وهذا بخلاف الكافر والمنافق, فإن كل منهما يكره الطاعة ويفرح بالمعصية, كما قال تعالى: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. وكما قال تعالى: ولهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. فاتقوا الله عباد الله, وأكثروا من الحسنات وتوبوا من جميع السيئات لعلكم ترحمون. A taƙaice a dunkulen abun da ya gabata, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ci gaba ne akan wacce ayan na ainihin kyawawan ayyuka, jan hankali gare su da kuma gargaɗi daga munanan ayyuka. Da haka yana cewa jama'a, kamar yadda kuka san kashe-kashen kyawawan ayyukan can na baya, to ai su ma zunubai kashi-kashi ne. Wa a'azamu aqsami sayyi'ati, mafi girman ɓangaren zunubai masu muni shirka da Allah. Wa qad qala ba'd al-mufassirin fi hadhihi al-aya: wa man ja'a bis-sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nar. Wanda suka zo da munanan ayyuka na sabawa Allah, za a kifa fiskokinsu a wuta. Manufa daga sayyi'a shirka da Allah shine babban. Kaman yadda kaɗaita Allah shine babba wajen bin Allah wajen hasanatu, to mafi muni a zunubai shirka da Allah. Tunda Allah ya riga ya tabbatar duk mushriki ba zai shiga aljanna ba. Yana wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, makomansa wuta. Idan kana neman ayoyi akan wannan suna da yawa. Sai tabbataccen labari ya zo daga Annabi Muhammad ta hannun ɗan Mas'ud, Allah ka daɗa masa yarda, yana cewa duk wanda ya mutu yana roƙon wani Allah, roƙon wani Allah akan abun da ba zai iya yi ba sai shi, wato gunki kenan, ko wani dodo nashi ko wani kabari nashi, yana roƙon wani Allah, to zai shiga wuta abada. Bukhari riwaito hadisi. Idan ka haɗa da ayoyin can da wa'annan hadisai, fadalla zalika ala anna shirka azamu dhunub. Wannan ke nuna shirka da Allah shine laifin da ifi girma. Don dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, maganan Allah kuma gaskiya ne, annahu la yaghfiruhu liman lam yatub minhu. Bai gafarta shirkan nan ga duk wanda bai tuba daga shirkan nan ba. Wa anna Allah harrama aljanna, ya yanke hana aljanna akan mushriki ko mushrika, ya kuma sanya wuta gobe kiyama ce makomansa, wa masiruhu, tafiyansa wata kuma khalidan fiha abadan. Wa dhalika mimma yujibu, wannan na daga cikin abin da ke janyo jin tsoro akan musulmi, tsananin tsoro, min alwuqu'i fi shirki. Komai zaka yi a duniya to ka tabbatar da ka nesata daga shirka da Allah. Wasu daga cikin mutane kada ya qa'u fi shirki, yana shiga shirka kawai litahsili baril aghrad, saboda abun duniya. Ka an yadhbaha lil jin, ya yanka don aljanu, imma rago wa imma akuya, wani abu ma za a ce kare za a yanka ko doki za a yanka ko abun ne da ransa. Aw yaf'alu shay'an min anwa'is sihr, ko ya aikata wani abu daga ayyukan sihiri, Li ajalil ilaji, ko don magani ko don biyan buƙata. Aw yas'al al kuhan, Ahlus sunna kana musulmi gije ya tambayi bokaye akan makoman rayuwarsa ko makoman wani abu da yake nema, ya tambayi bokaye an ba'dil ashiya'i, wanda labari ya tabbata duk mutumin da ya je wurin boka ya tambayi bokan nan abu, ya gaskata bokan nan, ya barranta daga addinin musulunci. Daga cikin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulmi, man yastaghithu bil amwat, akwai wanda yake neman agajin matattu wanda ba su da iko da shi. Wa yatlubu minhum qada'ul hajati, ya neme su biyan buƙata. Wa tafrijal kurbati, da yaye masu damuwa. Wa ulaika da atau bima yukhrijuhum min al-islam, wannan sun zo da abin da zai fitar da su daga musulunci. Wa yalhaquhum bi abadatil asnam, ya hada su da masu bautan gumaka. Wa atau bis sayyi'a, sun zo da sayyi'a da ake magana, allati la tanfa'u ma'aha ta'a, ibada ba ta ba da fa'ida tare da wancan sayyi'a don shirka ne. Wala tasihhu ma'aha ibada illa an yatubu ila Allah. Wannan shine kashi na farko a zunubai, shine babba, shine yafi haɗari. Musulmi a duniya, duk abun da za ka yi ka tabbata a aikinka ba kai shirka da Allah ba. Kashi na biyu daga kashe-kashen munanan ayyuka, zunubin kafirci. Ƙaryata Allah, ƙaryata addinin Allah, ko mutum ya fita daga musulunci, nau'i biyu ne. Akwai kafiri na asali, tun tuni dama bai yadda da Allah ba, balle manzon Allah, balle addinin musulunci. Wa huwa alladhi la yadinu sahibuhu bi dinin sahihin, shine wanda mai shi bai bautatawa Allah da wani addini ingantacce. Akwai kafirce tari'i, ridda. Wa huwa alladhi kana sahibuhu, shine wanda mai shi ala dinil Islami, thumma kharaja minhu birtikabi naqidin, sannan ya fita daga musuluncin don aikata wani abun sabo min nawaqidil Islami, ka an yastahzi bi dinillah, kaman yi izgilanci da addinin Allah, ko yi izgilanci da manzon Allah, ko yi izgilanci da malaman addini, a haɗa wata dirama a ci mutuncin musulunci, a faɗi maganganun da ake so. Wannan yana fitar da mutum daga cikin addini da dai sauran wa'annan abubuwa, don shi ma baharu ne la sahila lahu. Kashi na uku min aqsami sayyi'a, daga munanan ayyuka, sayyi'o'i na fasikanci, wanda fasikanci bai kai kafirci ba. Wa huwa al-ma'asi allati duna shirki wal kufri, bai kai shirka ba, bai kai kafirci ba. Wa dhalika bi fi'li shay'in min kaba'iri dhunub. Misalin zina, wanda yi zina ba a ce masa kafiri, sai dai ya aikata babban laifi, ya fusata Allah, ya cancanci uƙubar da Allah ya tanada masa. Haka sata, haka shaye-shaye, haka ta'atil mukhaddarat, abubuwan da suke kawar da hankali hatta sa mutum ya je aika-aika, sai dai wurin aika-aikan yayi a nan zai iya aika-aikan da zai ridda. Haka ƙazafiwa baiwa Allah ba ta san me ake ba a yi mata ƙazafi irin ƙazafin da aka yi wa Aisha. To haka nan yanzu ana wa mutane ma ƙazafi, in an ga mutum da kuɗi sai a dinga cewa ɗan luwaɗi ne. In ko ka ce wani ɗan luwaɗi, to fa sai ka tabbatar da shaidu huɗu. In ko babu, ta cancanta a gabatar da mutum a yi masa haddin ƙazafi, kamar yadda waccan ita ma aka yi mata haka. Wa gairu zalika mimma rattaba alaihi haddun fi dunya, daga laifuka masu haddi a duniya. Aw wa'idun, ko gargaɗi, fil akhirati, a ce wanda ya aikata kaza wuta ta tabbata gare shi, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, shine la'anu fa'ilihi. Wanda duk laifin da aka ce wanda yi shi an tsine masa, irin cin hanci, cin rashawa, wa tawaqqad bil ghadabi, ko aka yi masa gargaɗin fushin Allah, awin nari, ko wuta, Wal kaba'iru dai kasira, wannan manyan laifuka wanda ba su kai kafirci ba, amma in suka yawa suna hana wa mutum shiga aljanna. Minha algiba, ciki akwai cin naman mutane. A zauna a yi da mutum baya nan, wanda har mutane abin da suke ganinsa ɗan ƙarami, kaman ba laifi ne ba a ce ɗan tsohon nan, hada istihza, ko ɗan wani bahillaci, ko ɗan wani bakano, ko ɗan wani bayarbe. Ɗan ɗin akwai nau'in raini, akwai nau'in wulaƙanci. In ka ce wa mutum wani ɗan kaza, ko ka ɓata shi ainihin wani lukutete, wanda in yana nan ba ka iya faɗi kai, ko in yana nan za ka faɗi ka ci mutuncinsa. Wannan shine giba. Ana cewa ɓata wani ya fi zina 30 muni. Dan Bahaushe kullum sai zana yana ce maka Allah ya gani ban shan giya, ba na zina, ba na sata. Na'am, amma kana cin naman mutane ko? To ai kuwa an gama. Kakan zauna ka yi maganan siyasa, ka zagi wanda kake so, ka yi bi wanda ka ga dama. Kana ciki. Kana ciki. To saboda haka nan wannan da mai da zina da sata kanan kasu muni. Haka nan giba. Haka nan annabimanci, baza magana. Yau haka za a gutsuro a kasa ɗin wane ne a tura, a gutsuro wannan a tura, saboda dai a haɗa sharri, a haɗa mugunta. Maganan ka kana magana akan wani abu daban, sai a gutsuri maganan ka sai a watsa wa duniya ce ka ce kaza, ka ce kaza. Wannan asharru minan namimati. To haka nan shaida ƙarya, baka ji ba, baka gani ba, ka zo ka yi shaida. Wani ma ka san ƙarya ce za ka yi shaida. Yanzu ko canza takardu, ai ƙarya ce ba ta. Kana da shekara 50. Su jami'a sun je ba sa ɗauka sa ɗan shekara 21 ko da biyu ta ɓace da 5, sai ka je ka canzo takardunka. To kowanne karatu kake ma ka aikata haram. Ta dai ta tabbata kai maƙaryaci kazzab. Ka yi ƙarya. In addini ne, ya za a yi malamin addini a ce ka rage shekaru ka tafi Madina? Ce wannan za ka yi karatun abin arziki? Sai daga karanto sharri, tunda tun tashin farkon ka ka fara da ƙarya. Sai da kana wannan ƙarya ce ba ta. Da haka nan wannan shaidar zur wanda ya rubuta ma, wanda yi kaza ɗinka, takardu duk takardu za ga wanda za a yaba, za a ce masa ai yana da aƙida mai kyau, yana da kaza. Dole in yana ƙarya a rubuta masa kazzab. Mutumin kirki ne bawan Allah, amma yana ƙarya, amma ana ganin kila ya gyaru. Haka cin riba, haka cin dukiyar marayu. Abi abi a wawashe. Wa uququl walidaini, haka saba wa iyaye na daga cikin manya-manyan zunubai wanda duk isaba wa iyayensa Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. La'alla kila bayan wuya zai shiga, amma dai kan zai shiga inda zai shiga. Na'am. Eh, haddin ƙazafi. Eh, bulala 80. Wanda yau wani ƙazafi ya samu wata ya ce mata mazinaciya, ko ya samu wani ya ce masa mazinaci, ko ya same shi ya ce masa ɗan luwaɗi, bai iya tabbatar da shaidu huɗu ba, to za a yi masa bulala 80 a gaban mutane masu mutunci, masu karamci. Ba wai in iskan gari za a tara a yi masa ba, a manyan mutane da ake ganin su da daraja a anguwa su isu za a tara a yi masa bulala, ga wane yawa wane ƙarya, kuma an tambaye shi ba dalili, za a tamane shi bulala 80. Wa qata'ir rahimi, haka yanke zumunci yana daga cikin zunubai manya. Na huɗu a gurguje daga cikin manya daga laifuka wanda a ainihin in suka taru suka yi yawa suna iya zama manya, sayyi'atul ma'asi allati huwa dunal kaba'ir. Tunda wa'annan ƙananan laifuka shine tarkon shaiɗan na uku. Wa hiya ma yusamma bis-sagha'ir, ana ce musu ƙanana ƙanana ko a ce musu allamam, khatira jiddan, Ha'ula'il uyub. Li'anna al-insana qad yatasahalu fiha, mutum kan yi sakaci ya ɗauka ba komai. Wa hiya idza tajamma'at, in suka taru, alal insani tuhliku. Kallon duk abin da ake yi. To Allah na da kyamara. Ta Allah ko ta fi ta ɗan adam girma, ta fi haɗari. Ƙasar ce kyamarar. Duk abin da yake gudanawa ƙasar nan na ɗauka. Wannan ƙananan laifuka suna da mai bi daga Allah. Suna da mai bi. Qala ba'du salafi innal israra ala sagira, ci gaba da ƙananan laifuka suna mayar da su manya manyan laifuka kamar zinan. Wa qalu la kabirata ma astighfari, amma babu babban laifi har mutum na neman Allah gafara, yayi ya tubar wa Allah, yayi nadama. Wala sagirata ma israri, babu kuma ƙarami tare da yi kullum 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 mutum ina yin su ya maishe su manya. Wa yatadammanu hadhihi al-aqsam, wannan kashi guda uku ya tattara a wannan ayan, walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyana al-imana fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra, ya sanya muku kin kafirci da fasikanci da sabo. Fal mu'minu tasurruhu al-hasana, mu'mini ko mu'mina in yayi alheri na bashi sha'awa, yakan ji daɗi, li'annaha mahbubatan lillahi. Wal mu'minu yuhibbu an yuhibbahu rabbuhu. Hisa aka ce idan ka kai martaban in kai aikin alheri kakan ji daɗi, idan ka saba wa Allah kakan ji haushi ka damu, akwai alama kana da imani, ka dage. Wali annaha tuqarribuhu min Allah fayakthuru min alhasanati wa yakrahu as-sayyi'a li'annaha yakrahuha, saboda anna Allah yakrahu, Allah na kin su. Wal mu'minu yakrahu ma yakrahuhu Allah, mu'mini ko mu'mina suna kyaman abun da Allah yake kyama. Wali anna sayyi'ata tub'iduhu anillahi wa idza kariha sayyi'a, in mutun ya kyamaci mummuna ainihin hamalahu zalika ala tarkiha, zai batta wattaubatu minha. Wa hadha bi khilafil kafiri, kafiri bai san wannan ba, bai da niyyarsa, munafiki haka. Fa inna kullam minhuma yakrahu ta'a, na kyaman da'a, na kyaman wuraren da ake bautan Allah. Wa yafrahu bil ma'siyah, kama qala ta'ala afaman zuyyina lahu su'u amalihi, wanda aka ƙawata masa munanan ayyukansa fara'ahu hasanan fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Ayoyi a nan suna da yawa. Fattaqullaha ibadallah, bayin Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi abin da ya ce, mu yawaitar da ayyukan alkhairi kamar yadda farkon huduban aka faɗi ga fa'idarsu, mu tuba zuwa ga Allah daga munanan ayyukanmu. Allahumma ja'alna a'immatan yahduna bi amrik wa wahhid sufufana